أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'd, ‘yan uwa, barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri na mai tarin albarka, shirin koyon harshen Larabci, wanda wannan shine ya dace da darasi na 26. Ni mai gabatarwa Abubakar Sani Ali. Muna karatu ne a cikin littafin Durusul Lughatil Arabiyya, littafi na farko, wallafar Malami Dr. V. Abdurrahim na Jami'ar Islamiyya ta Madina. Kamar kullum, kafin mu shiga darasi mukan ba da nasiha wacce bata wuce ƙwara guda ɗaya ba, sabida amfanuwa da ita domin mu samu fa'ida ta wato ƙoƙari da muke yi cikin neman ilimi na wato addini. Nasihar mu ta yau ita ce nasiha ta 22, take cewa: ya ɗalibin ilimi, ka sani cewar duk wanda ya nufi cakuɗa neman iliminsa na addini game da neman duniya maimakon lahira, to tabbas ya nufi rushewa da kuskure, kuma kuskuren ma mafi munin kuskure. Shi neman ilimi na addini yana da cikin mafi ɗaukakar ibada, sannan kuma mafi tsadarta, kana kuma mafi muhimmancinta. Tunda babu yadda za a yi ka bauta wa Allah ba tare da ka san yaya za ka yi bautar ba. Na haka kenan neman ilimin shine abu na farko da ya zama wajibi a kan mutum. Shi yasa ma Malam mai Ahalari yake cewa awwalu ma yajibu alal mukallafi tasihu imani, ya inganta imaninsa, summa ma'arifata, sannan ya san me ma yuslihu bihi farda ainihi, abinda idan yayi zai gyara wato farillar da ke kansa. Sai ya sani. Bayan ka imani, ka yarda da Allah, ba abin da aka ce kai kuma sai ka sami ilimi. Shi yasa ayar da ta fara saukar mana ta farko shine mai Iqra, surar farko, Suratul Alaq, aya ta farko Iqra aka ce wa Annabi. Ba a ce mai salli, yi sallah, ba a ce mai ya je ya neman dukiya ba, ba a ce mai komai ba, sai aka ce mai Iqra. Abin da aka fara faɗa kenan, yi karatu. Sabida me? Sai an yi karatu ne za a san yadda za a bauta wa Allah. To ina kuma amfanin, tunda mun san cewa wannan shine mafi maɗaukakiyar ibada, tana cikin abin da ya fi muhimmanci. To me zai sa mutum kuma ka gama wato wannan neman abun da wani abu wanda bai kai ya kawo ba, abin duniya? Ladanka yana wurin Allah. Kar ka nemi iliminka na addini don ka zo wai a ringa baka ɗan wani abin duniya wanda bai kai ya kawo ba, wanda bai wuce cikin cokali ba. Ka nemi iliminka na addini don Allah, saboda ka bauta wa Allah, ka fidda kanka daga jahilci, ka fidda bayin Allah daga cikin jahilci, kuma ka nemi ladanka a wurin Allah ba a hannun mutane ba. Allah da kanshi yana faɗawa: ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Wato ba umarce su ba sai dai su bauta wa Allah suna masu tsarkake masa addini. To yaya za a yi a ce ka tsarkake wato ibadarka da addininka, nan kuwa kana cakuɗa ta da neman wani abu, wani abin duniya wanda bai kai ya kawo ba? Don haka dai mu lura. Malam ya ce Allah sau tari ya umarce mu a Alƙur'ani da a tsarkake ibada don shi kawai, ba don neman wani abu ba. Allah ya yi mana jagora. Amin summa amin. Darasinmu na yau shine ad-darsu tasi ashara. Ad-darsu tasi ashara. Darasi na 19. Amma wannan darasin ɗan gabatar da shi kaɗan, abin da za mu zo mu tara a cikinsa ɗori ne dai akan darasinmu na baya, sai dai shi za mu koyi wani abu sabo wanda kamar da yadda muka saba kowane darasi zai ɗora ne akan darussa na baya, sannan ya ƙara mana da wani sabon ilimi ko sabuwar fa'ida wacce da ba mu san ta ba. Yau fa'idar da za mu sani a ciki shine za mu ji yadda ake ƙirge, yadda ake ƙirge.
Bayan ƙirgen, ba wai ƙirgen kaɗai ba, a'a, yadda ake ƙirga abubuwa in za ka faɗi adadinsu. Yau dai kamar abu ne za mu yi akan adadi. Adadin kaza nawa ne, yaya za ka faɗa da Larabci, kuma mece ce ƙa'ida, mece dokar. To duk za mu gani a cikin misalan. Malam ya kawo a komai a cikin misali, alhamdulillah ya yi bayani yadda ya kamata. Malam ya ce ad-darsu tasi ashar, darasi na 19, al-mudir. Wannan tattaunawa ce tsakanin headmaster ko darakta na makaranta da kuma malami. Al-mudir, headmaster ya ce kam ɗaliban jadidan fi faslika ya Sheikh. Wannan mun faɗi hukunci, muka ce dama in aka sa kam, to ismin da zai biyo bayan kam yana ɗaukan nasaba ne, shi yasa ya zama mansubi. Gashi can ɗaliban nasaba. Haka siffar shi da yake jadid siffa ce ta ɗalib, shi yasa ita ma ta ɗauki nasaba. Yau in dai ban manta ba mun faɗa dama siffa tana bin mausuf akan adadi, jinsi da li'irabi. Dan haka li'irabin ɗalib shine nasba, fataha kenan da take a kai. Dan haka shi ma shi yasa ya ɗauki wannan fataha, shi yasa aka ce kam ɗaliban jadidan fi faslika ya Sheikh, ɗalibai sababbi nawa ne a ajinka ya Sheikh? Sai malamin ya amsa, almudarris ya ce fihi, a cikin aji na yawa. Fi mun yi wannan a ciki. Hi ɗin na ha wannan lamiri ne muttasil wanda take komawa kan fasl, tunda fasl namiji ne shi yasa aka ce fihi. Da mace ce kamar sayyara sai dai a ce fiha, a cikinta. A cikin shi shine fihi. Fihi asharatu tullabin jududin. A cikin shi akwai ɗalibai 10 sababbi. To wannan ita ce ƙa'ida. Idan za ka ƙirga abu, za ka faɗi adadin abu wanda shi abun namiji ne a tilansa, to ita ƙirgen za ta ɗauki wato siffa ne ta mace. Asharatu za ka sa ta'un marbuta. A maimakon ka ce ashara, ba ka ce fihi ashara tullabin jududun ba. Fihi ashara, a'a, fihi asharatu. Sabida me? Sabida tullab jam'i ne na talib, ɗalib kuma namiji ne. Haka idan za ka yi ƙirge, za ka ce asharatu ne, ba ka yi amfani da ashara ba. Da haka abin da ake ƙirgawa idan namiji ne, to ƙirgen zai kasance a siga ne ta mace. Haka zalika idan abin da ake ƙirgawa mace ne, ƙirgen zai zo ne a siga ta namiji, kamar yadda za mu gani a darasi na gaba insha Allah. Ƙa'ida ta farko kenan. Ƙa'ida ta biyu shine ginin da za a yi ana ɗorawa ne akan gini na idafa. Wato mudafun ne da mudafun ilaihi. Mudafun ilaihi ashara, mudafun kuma tullab, abin da aka liƙa tullab. Dan haka shi yasa ya zama me? Shi yasa ya zama majrur, wato ya karɓi kasra. Shi yasa ya zama tullabin. Ba a ce asharatu tullabun ba, a'a. Ba asharatu tullabun ko tullaban, a'a, asharatu tullabin. Zai karɓi mai kasra ne saboda gini ne na idafa. Wannan su ne ƙa'ida. Allah ya sa an fahimta. Al-mudir, mudir ya ƙara tambaya ya ce min aina hum, daga ina suke? A kulluhum min baladin wahidin? Kul duka, kulluhum dukansu, a kulluhum shin dukansu, min baladin wahidin, daga gari ɗaya suke? Wahid ɗaya, isna biyu, thalatha uku, arba huɗu. Wannan ƙirge ne wanda yara ma alhamdulillah duk sun iya shi suna yi. Kuma na san mu ma duk mun iya shi. Shi ne Malam Almudarris ya ƙara faɗa ya ce la, ya ce a'a, hum min biladin mukhtalifatin, suna da garuruwa ne daban-daban. Mukhtalif daban-daban. Mukhtalifatin daban-daban. Abin da ya sa ta zama mukhtalifatin saboda kan mu manta balad ba abu ba ne ba mai hankali. Don haka jam'insa ma bilad kenan idan muka zo ba za mu ce mukhtalifuna ba. A'a, sai dai mu ce mukhtalifatin. Wannan darasin baya duk mun yi wannan bayani insha Allah. Sai ya ce minhum, a cikinsu salasatu tullabin min Filipin. Salasatu tullabin min Filipin. Akwai ɗalibai guda uku daga Philippine. Wa arba'atu tullabin min al-Yabani. Da ɗalibai ƙwara huɗu daga Yaban, Japan kenan.
Wa ɗalibani min Sin, da ɗalibai guda biyu daga China. Wa ɗalibun wahidun min Malaysia, da ɗalibi ƙwara guda daga Malaysia. Almudir ya ƙara tambaya ce, a fi faslika tullabun min Amurka? A ajinka akwai ɗalibai daga Amurka, America? Na'am, almudarris ya amsa ya ce, eh, fihi sab'atu tullabin min Amurka. A cikinsa akwai ɗalibai ƙwara bakwai daga America. Malam almudir ya ce, ahum jududun, su sababbi ne? Almudarris ya amsa ya ce, la, a'a, hum qudama, su tsofaffin ɗalibai ne. Qudama tsofaffi, jam'i ne na qadim, tsoho. Almudir, mudir ya ce, kam ɗaliban fihi min Europa? Kam ɗaliban fihi min Europa? Ɗalibai nawa ne a cikinsa daga Europe? Europa, Europe. Kamar yadda muka ce ɗaliban, ga dalilin da yasa ya zama ɗaliban. Almudarris, mudarris ya ƙara faɗa ce, fihi khamsatu tullabin min Inkaltara. Ciki akwai ɗalibai guda biyar daga Ingila. Wa samaniyatu tullabin min Almaniya. Da ɗalibai ƙwara takwas da suka zo daga Germany, Almaniya, Germany. Wa sittatu tullabin min Faransa. Ɗalibai shida kuma daga Faransa. Wa tis'atu tullabin min al-Yunan. Ɗalibai tara kuma daga Yunan, Greece. Al-mudir, headmaster ya ce, shukran ya Sheikh. Ya wato mun gode ya Sheikh. To an ji daɗin bayanin nasa, ya yi bayani yadda ya kamata. Sai mu shiga cikin tamrini na wato darasi na 19. Mu gani, mu gwaggwada kanmu, mu gwaggwada ilimin da muka ɗiba. Allah ya sa mun fahimta. Malam ya ce tamrini na farko, iqra waktub, ka karanta ka rubuta. Salasatu tullabin, ɗalibai ƙwara uku, ɗalibai guda uku. Sai mai arba'atu tullabin, ɗalibai ƙwara huɗu. Sab'atu tullabin, ɗalibai ƙwara bakwai. Samaniyatu tullabin, ɗalibai ƙwara takwas. Khamsatu tullabin, ɗalibai ƙwara biyar. Tis'atu tullabin, ɗalibai ƙwara tara. Sittatu tullabin, ɗalibai ƙwara shida. Asharatu tullabin, ɗalibai ƙwara 10. Abin da ake so a fahimta a nan, malam akwai ɗalibun wahidun, ɗalibi ƙwara ɗaya bai sa ba. Akwai kuma ɗalibani, ɗalibai guda biyu. Sai aka fara daga salasa sabida muga ƙirgen. Sai aka ce salasatu tullabin, arba'atu tullabin, khamsatu tullabin, sittatu tullabin, sab'atu tullabin, thamaniyatu tullabin, tis'atu tullabin, asharatu tullabin. Ƙirge ne har zuwa 10. Na farko da na biyu wannan abu ne mai sauƙi saboda tun mun ɗan yi waɗannan bayanan duka a baya. Ɗalibun wahidin, ɗalibani ba sai ka ce isnani ɗullabin, a'a, a'a, malam. Sai Larabawa su yi ma dariya ai ko su kai ka kotu. Ɗalibani za ka ce, ba isnani ɗullabin ba. Ba wahidun ɗullabin ba, a'a, ɗalibun dai. In ma kana so ne ka tabbatar sai ka ce ɗalibun wahidin. Amma in ka ce ɗalibun an san guda ɗaya kake nufi. In kana so ne ka tsora da yawa sai ka ce salasatu tullabin. In ka ce tullabin ka bar shi ne a buɗe, baka iyakance ba. Baka iyakance ba, shi yasa sai ka sa salasa, shine ka iyakance. Iqra waktub, malam ya ce ka karanta ka rubuta. Indi, a wurina, khamsatu kutubin wa thalathatu aqlamin. Ana so ne ka ringa karantawa saboda ka ringa faɗa abubuwan daidai da i'rabin daidai. Kar kai kuskure wurin li'irabi. Ba abin da yake yana da muhimmanci li'irabi. In ba haka ba yanzu sai ka tafka tsiya, sai ka tafka kuskure idan kana yin Larabci ba ka lura da la'akari da li'irabinka.
Indi khamsatu kutubin wa salasatu aqlamin. A wurina akwai littattafai guda biyar da alƙalma guda biyar. Khalidun, Khalidun mubtada marfu' wa alamatu rafi ad-dammatu zahira ala akhirih. Lahu sittatu abna'in, abna'in. Yana da 'ya'ya ƙwara shida. Yana da 'ya'ya ƙwara shida. Kam, abin da ya biyo sai ya zama mansub. Akhan, kam akhan laki ya Amina? Wato 'yan uwa maza nawa ne da ke ya Amina? Ta ce me li, ni ina da arba'atu ikhwatun. Mun tuno jam'i na akhun shine ikhwa. Wawun ɗin dama mun ce hazafi aka yi saboda sarf, ƙa'ida ce ta sarf. Wannan darasi ne na gaba gaba sosai ma. Li arba'atu ikhwatun, afwan, li arba'atu ikhwa. Ina da 'yan uwa guda huɗu. Sai malam ya ce fil usbu'i sab'atu ayyamin. Fil usbu'i sab'atu ayyamin. A cikin a sati akwai kwanaki guda bakwai. Sab'a bakwai. Cikin sati akwai kwanaki guda bakwai. Kam riyalan indaka al'an ya Ammar? Riyal nawa ne a wurinka yanzu ya Ammar? Ya ce mai indil an, a wurina yanzu samaniyatu riyalat. Akwai riyal guda takwas. Ba ka ce ai riyalat, ai kaga ya ɗau hau suna na me ake cewa jam'i ne na mu'annas as-salim. Tunda haka ne, me yasa ba a ce indil an samaniya ko samani riyalat? A'a, sai mu ce ai asali riyal, asalin shi mufrad ɗin muzakkar ne, namiji ne, shi yasa ya zama samaniyatu riyalat. Fi hadha al-hayy, a wannan unguwa, al-hayy unguwa, kamar yadda muka a darasi na baya, sai dai ina ga na yi ɓatan gani na ce alhayy rayayye, wanda shi ma yakan ɗauka kalma ce wacce take za ta ɗauka hayyun, kamar yadda muke cewa Allah alhayyul qayyum, ya hayyu ya qayyum, rayayye. To amma wannan tana nufin hayy na unguwa kenan. Fi hazal hayyi tis'atu, sai a ce a'a, fi hazal hayyi tis'atu buyutin jadidatin. Me yasa aka ce jadidatin ba a ce jududin ba? Sai mu ce ai bait ba hankali. Dan haka jam'in sa in ya zo a siffa ba za a ce jududin ba, tunda judud ana amfani da shi ga mai hankali. Sai dai shi a mai amfani da jadida, jadidatin. Dan haka zai tashi ne fi hazal hayyi tis'atu buyutin jadidatin. Ina bi ne a hankula saboda mu ringa lura da li'irabin, da ringa tuno kuma ƙa'idojinmu. Malam ya ce liman hazihi sayyaratu, afwan, li hazihi sayyaratu arba'atu abwabin. Li hadhihi sayyaratu arba'atu abwabin. Wannan mota tana da ƙofofi guda huɗu. Kam samanu hadha alkitab? Saman ba za a ce samana ba. Kam samana, a'a, shi wannan haka yake, a gine yake, haka za ka faɗa. Kam samanu, kam samanu hadha alkitab. Nawa ne kuɗin wannan littafi? Saman kuɗi, price. Samanuhu kuɗinsa sab'atu riyalatin wa nisf. Riyal 7 ne da nisfi, da rabi kenan. Nisf yana nufin rabi, shine nisf, rabi. Samanuhu kuɗinsa sab'atu riyalatin wa nisf, riyal 7 ne da rabi. Fi hadha al-fasli asharatu tullabin qudama wa arba'atu tullabin jududin. A cikin wannan aji akwai ɗalibai guda 10 tsofaffi da kuma ɗalibai ƙwara huɗu sababbi. To ka ce me yasa ba a sa ƙudamin ba? Sai na ce a'a, ba za ka ce ƙudamin ba, saboda ana akwai aliful maqsura, ita wannan ba ta canjawa, za ka batta ne a yanda take. Don haka la'irabinta ma baya bayyana ne, za dai kawai ka yi taƙdiri ne.
Li'irabinta ba zai bayyana ba, dai kawai kai taƙdiri ne cewa akwai kaza, saboda at-ta'azzur shine dalili, ya yi wahala ba a iya faɗa haka ba. Bayan da a iya faɗa ƙudamin, a'a, ƙudama haka za ka ɗauka bayan da za ka yi. Shi yasa muka ce fi hadha al-fasli asharatu tullabin qudama wa arba'atu tullabin jududin. Kam qamisan indaka ya Ibrahim? Kam qamisan indaka ya Ibrahim? Ibrahim, riga nawa ce a wurinka? Ko kuma ka ce riga nawa ce a wurinka ya Ibrahim? Ya ce indi, a wurina, arba'atu qumsani. A wurina akwai riguna ƙwara huɗu. Indi riyalani wa khamsatu ƙurushin. A wurina akwai riyal 2 da ƙurushi guda 5. Shi ma ƙirge ne na kuɗi. Ƙurush, ƙarsh guda ɗaya. Ƙurush. Ƙurush kuma jam'i. Fi hazihil hafila, a cikin wannan mota, bas kenan, cikin wannan bas ɗin akwai mai asharatu rukkabin, akwai fasinjoji guda 10. Fi hazihil hafilati asharatu rukkabin. Cikin wannan bas akwai fasinjoji guda 10. Malam ya ce ajib anil as'ilatil atiya musta'milan al-adad al-madhkur bayna al-qawsayn. Ka amsa waɗannan tambayoyi da suke tafe, ka yi amfani da adadin da ya zo a cikin bracket ɗin nan, a cikin baka, ka yi amfani da shi. Kaga a na farko uku ce a cikin baka, thalatha. Shi yasa da ya zo da ya buga misalin ya ce misal kam kitaban indak, sai ce indi thalathatu kutubin. Indi thalathatu kutubin, tunda thalatha ne a cikin wato qaus. Don haka idan muka zo bainal qausain, idan muka zo mu tamrin na farko zai ce kam akan laka ya Hamid, ‘'yan uwanka nawa ne? Ba za mu ce indi ba tunda ai ak da hankali, sai mu ce li, li, tunda khamsa ne sai mu ce khamsatu, tunda akh namiji ne, indi khamsatu, indi khamsatu ikhwa. Shine jam'i na akh. Indi khamsatu ikhwa. Li, afwan, li khamsatu ikhwa. Ina da ‘'yan uwa guda biyar. Li khamsatu ikhwa. Kam amman laki ya Laila? Baffanni nawa ne da ke ya Laila? Sai ta ce me? Li, ita ma ta ce, tunda arba'a ce a can sai mu ce arba'atu. Li arba'atu. Li arba'ati a'mam. Shine jam'i na am. A'mam. Li arba'atu a'mam. Ina da baffanni guda huɗu. A'mamin. Kam ibnan laka ya shaykh? ‘Ya'yanka nawa ne ya shaykh? Sai ya ce me? Li sittatu, sittatu abna. Shine jam'i na ibn. Abna. Li sittatu abna'in. Kam su'alan fi hadha ad-dars? Tambayoyi nawa ne a cikin wannan darasi? Sai mu ce fi hadha ad-dars, saboda ba wuri ba zan sa ba. Fi hadha ad-dars, tunda thamaniya ne, thamaniyatu, zan ɗora daga nan, thamaniyatu. Fi hadha ad-dars samaniyatu as'ila, shine jam'i na su'al. As'ila. As'ila. Fi hadha ad-darsi samaniyatu as'ila. Cikin wannan darasi akwai tambayoyi guda takwas. Kam rakiban fil hafila? Fasinjoji nawa ne a bas? Sai ka ce fil hafilati tis'atu rukkab. Tis'atu rukkab. Tis'atu rukkab. Fasinjoji guda tara ne a ciki. Tis'atu rukkabin. Kam riyalan fi jaybika? Wato riyal nawa ne a cikin aljihunka? Jayb aljihu. Sai ya zama fi jaybi, a aljihuna. Fi jaybi. Me? Sab'atu, sab'atu, sab'atu riyalat. Riyalat. Cikin aljihuna akwai riyal guda bakwai. Kam samanu hadhal kitab?
Kam samanu hadhal kitab? Nawa ne kuɗin wannan littafi? Thamanuhu, kuɗinsa, asharatu, asharatu, asharatu riyalat, riyalat ko nairat, kai naira za ka sa, nairat. Samanuhu asharatu riyalat. Malam ya ce uktubul adad min thalath ila ashir, min thalathatin ila ashara, waj'al kulla min al-kalimat al-atiya ma'dudan laha. Wannan ka rubuta adadi uku, huɗu, biyar, shida har 10 da Larabci. Sannan ka janye waɗannan kalmomin su zama suna ƙirge da waɗannan wato adadin da ka rubuta. Zan buga misali, ɗalibai sai su ƙarasa wannan da kansu, wanda shi ma exercise ne sosai. Na farko za mu ɗora daga thalathatu, tunda duk maza ne kawai ba za mu wahalar da kanmu ba, za mu sa thalathatu, thalathatu, arba'atu zuwa khamsatu, khamsatu, thalathatu, arba'atu, khamsatu. Kitab sai ka sa jam'in shi kutub. Kaga kenan thalathatu kutubin, arba'atu kutubin, khamsatu kutubin, sittatu kutubin har ƙarshe. Qalam sai ya zama aqlam. Thalathatu aqlamin, arba'atu aqlamin, khamsatu aqlamin. Tajir sai ya zama tujjar. Thalathatu tujjarin, arba'atu tujjarin, khamsatu tujjarin. Rajul rijal, rijal. Thalathatu rijalin, arba'atu rijalin, khamsatu rijalin. Talibun tullab. Riyal riyalat. Qursh qurush. Akh ikhwa. Ibn abna. Thalathatu kutubin, thalathatu aqlamin, thalathatu tujjarin, thalathatu rijalin, thalathatu tullabin, thalathatu riyalat, thalathatu qurush, thalathatu ikhwa, thalathatu abna'in, arba'atu kutubin, haka dai har ƙarshe. Fata an fahimta. Wannan ɗalibai su yi ƙoƙari su yi wannan, yana da muhimmanci a yi. Shi ne za a saba a iya ƙirgen sosai yadda ya kamata, sannan kuma a ringa faɗa da ƙa'idojin. Sababbin kalmomi, alkalimatul jadidatu, wanda muka tarar a cikin darasi. Athaman, kuɗi ko? Nawa kuɗi? Kuɗin nawa ne, price ɗin shine thaman. Nisf, rabi. Sai al-yawm, yau, wuni. Jam'i ayyam, kwanaki ko wunai. Riyal, riyal guda ɗaya. Riyalat, riyal da yawa. Alqirsh, shi ma ƙirshi. Alqurush, qurush, ƙirshi da yawa kenan. Alhafila, bus. Alhafilat, buses ko mota, da babban mota kenan, da kuma manyan motoci, hafilat manyan motoci. Rakibun shine passenger. Rukab fasinjoji, da Hausa ma muke cewa passenger, da Turanci ma passenger, jam'i kuma passengers. As-su'al tambaya, as'ila tambayoyi, qadim tsoho, ƙudama tsofaffi, albalad gari, bilad garuruwa, aljayib aljihu, jiyub aljihuna, Europa Europe, Almaniya Germany, Faransa France, Al-Yunan mun yi ta a baya ma, ta ƙara dawowa dai, Greece kenan, mukhtalifa daban-daban, mukhtalif idan namiji ne, mukhtalifun suna da yawa maza, mukhtalifat mata da yawa, mukhtalif, mukhtalifa daban-daban. Malaysia, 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 Malaysia kenan. To wannan kenan. A nan muka zo ƙarshen wannan shiri.
Abin da na faɗa daidai, Allah ya haɗa mu a ladan, wanda na kuskure kuma daga ni ne da kuma shaiɗan, Allah ya gafarta mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.